Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyon. Idan wannan ne ya kasance ziyartar ka wannan channel na farko, ka daure ka danna subscribe, wani zaka ga wata kalma ce da jan rubutu a ƙasa, sannan sai ka danna alamar ƙararrawar nan yadda da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Kamar yadda ka gani a title ɗin, maybe title ɗin ne ma ya sa ka shigo wannan bidiyon, shine application ɗin da ya fi WhatsApp da Instagram da Facebook da duk wani sauran social media platform da ka sani. Eh to za ka yi mamaki ka ce ya aka yi wannan application ɗin ya fi su, sannan kuma ba su da ba a san shi ba, kai baka san shi ba. Insha Allah idan ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe zan sanar da kai dalilai na guda uku wanda yasa application ɗin nan ya fi sauran insha Allah. Bari na saka hula, ina tunanin hakan zai fi ko? Ina tunanin hakan zai fi. To wannan application ɗin gaskiya ba a san shi ba sosai, amma wannan application ɗin ɗan Najeriya ne ya ƙirƙire shi, sannan kuma a Najeriya ɗin ɗan Adamawa ne ya ƙirƙire shi. To kaga wannan abu ne abun daɗi kan daɗi. To wannan na ɗaya daga cikin dalili, baya cikin dalili amma dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na yi ƙoƙari ma na yi bidiyo akan wannan. Shine ɗan Najeriya ne ya ƙirƙiri wannan application ɗin. To dalili na na farko shine wannan application ɗin zai zama maslaha ko kuma amfani ga mu duka 'yan ƙasa da ni da kai duka baki ɗaya. Me yasa na ce haka? Iya Facebook a shekarar 2020, shekara da ta gabata kenan, sun samu revenue da wanda suke talla na dala miliyan 60 ne da ɗigo huɗu, miliyan 69.4, wanda idan ka mayar da shi naira zai baka sama da kusan biliyan 34 a naira kenan. Kuɗin da suka samu a shekara guda fa kenan. Kuma daga me suka samu? Daga 'yan ƙasar mu suka samu, masu yin talla 'yan Najeriya a cikin kamfaninsu. To kuma wannan kuɗin yana tafiya ne su kaɗai suke amfana mai kamfani. Ƙasar mu ba za ta amfana ba, mutanen ƙasar mu ba za su amfana ba. Amfani ɗaya ne kawai, masu tallace-tallacen nan sun biya sannan sun samu abin da suke so. Wannan shine. To amma wannan application ɗin a Najeriya yake, yana da rijistar Najeriya. Ko da a ce misali ɗan uwanka bai yi aiki a kamfanin ba, abokinka bai ba, na san dai insha Allah wannan ka zai yi, ko kuma wanda ka sani ka kaddara ma bai ba. To dole wannan kamfanin zai ringa biyan Najeriya haraji. To wannan harajin da zai ringa biya, insha Allah muna saka ran za a yi maka aiki da shi inda kai ma ɗan ƙasa ne. Kaga ta ɓangare ɗaya application ɗin nan ya amfane ka kenan. Ɓangare biyu kuma, dalili na biyu shine wannan application ɗin yana da features wanda lokacin da Facebook suka fara ba su da wannan features ɗin. Ina tunanin Facebook an fara shi ne a 2004, a lokacin bai da ƙarfin network, idan kana akwai slow, shekara kusan nawa kenan, shekaru kusan 17 idan ban yi kuskure ba. To a wannan lokacin ba za ka iya live ba, babu wani abu story, babu abubuwa dai, babu daɗi, kawai dai ana yi ne saboda a lokacin shine farko. Amma application ɗin nan kamar Instagram yake, za ka ɗora hoto, za ka yi comment, sannan kuma za ka yi share, za ka yi akwai message, za ka je live, sannan kuma wannan application ɗin za ka tura kuɗi a Najeriya sannan a karɓa maka, kamar ya zama kana da wani banki ne ko kuma wallet ta application ɗin nan a Najeriya. Wannan application ɗin shine zai kiyaye maka wannan kuɗin da ka tura ko kuma ka tura wani. Wannan shine dalili na na biyu. Wannan application ɗin an yi ƙoƙari an yi shi ne a abin maslaha wanda abin da yake tafiya a zamani. Abin da nake nufi shine abubuwan da ake yi a zamani wanda idan kana da su ba za ka buƙaci sauran application ɗin ba. Idan ba mu zo mun yi amfani da wannan application ɗin ba, mun taimaka wa 'yan ƙasar mu, to babu yanda za a yi mu fara ci gaba. Ƙasar China ba su amfani da Facebook ko WhatsApp, duk wanda ya sani ko kuma wanda yake abu da su dole sai dai su amfani da VPN, wato wani network ne na internet, virtual private network, wani abu ne can daban. Za ka yi connecting network ɗin wata ƙasa, amma a China ba za ka yi ba. Me dalili? Suna so ne su yi amfani da manhaja ko kuma application na ƙasar su saboda su samu abin ƙasar su ya ci gaba, revenue ɗin nasu ne iya ƙasar su. Ba su amfani da Google, suna amfani da Baidu, wani browser ɗinsu ko kuma wani search engine ɗinsu, sannan suna amfani da WeChat kullum application ɗinsu. WeChat kusan irin tsarin su ɗaya da wannan, amma akwai bambanci. WeChat za ka yi chatting, za ka tura kuɗi, za ka yi abu. To duk haka wannan application ɗin namu yake mai suna Crew. Zan ajiye link ɗinsa, sannan kuma zan yi bidiyo akan yadda za ka yi rijista da shi. Dalili na uku kuma shine ga 'yan kasuwa, saboda wannan channel muna kawo abubuwa ne da suka shafi kasuwanci. To zai taimaka wa 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwanmu, zai ba su dama su kasuwancinsu a tsakanin Najeriya da ma kuma Afirka baki ɗaya. Kana daga Kano za ka sai kaya a Maiduguri, to wannan application ɗin zai zama maka kamar middleman, shine zai saka kai mai siyarwa ba a cuce ka ba, kai mai siya ba a cuce ka ba. Wannan kasuwanci ne da yake ci yanzu wanda ake ce ma local arbitrage. Insha Allah za mu yi bayani shi ma daban ba a wannan ba. Shine Abubuwan da kake da su a can wani waje ba su a nan, to sai ka siyo ka kai naka can da ba a buƙata. Ana samun riba da shi sosai. Insha Allah za mu kawo muku. Da wannan dalilan nake cewa wannan application ɗin ni a gaskiya ya fi min su wannan, wanda insha Allah nan da shekaru ba da daɗewa ba kuma za ku gamsu. Yanzu ku je ku yi downloading wannan application a Play Store, ko kuma idan iPhone ce da kai, kai downloading App Store ɗinka Crow, C R W, W guda biyu kenan sai E, kamar za ka iya cewa Crowi, yana nan kamar da abin tsuntsuwa insha Allah. Amma zan ajiye link ɗin, sai ka je kai ƙoƙari kai download wannan application ɗin, sannan kai sharing saboda application ɗin nan ya kai inda muke buƙata insha Allah.